To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u taku Baby Nice Universal, gida gida, daki daki, cikin jaka da kwanuka, banteka, duka dai kwalla. In dai ka je a karkara, a gona, in ka je noma zaka iya samu na. To gashi nan mun ƙara dawowa, har yanzu muna labarin dambu mai hawa uku. Ni na ce ma mai hawa shida, dan abubuwan dai gasu nan gasu nan ne dai. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji za a yi sabon aure. Lefe ya gagara, daga baya dai an samu lefen bibi, komai bibi, kuma ga kayan baba ta karɓi nata. Ita baba bayan ta karɓi nata ya dawo ɗaiɗai. To sai mu ji ya aka ci gaba da shagulgulan biki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shikenan aka ɗauki kayan babu kala ɗaya ɗaya aka bata kayanta. Shikenan ya rage min komai kala ɗaya ɗaya. To muka zo aka tafi aka je aka yi biki. To al'adar su aka tashi irin buɗar kai, although anan ma ana yi ai. Buɗar kai a shiga an ka kawo wa daga can dangin miji, wannan ta bata sabulu, wannan ta bata atamfa, wannan. To anan dai na samu atamfofi kala biyu. Ana na sun zama kala uku kenan. To shikenan aka zo aka yi biki aka kai ni. Da aka kai ni, abinda na manta ban gaya miki ba. Zancen gado da kayan aiki. Shi ma ta sabo da na je can garin nawan sayarwa na yi. Wani siyar sai na zo na kai advance na kayan gado. Ko rabi ma ban bayar advance ba a lokacin. Ga ba katifa.
Tafa.
Shikenan sai tun da ma auren na farko ai wata katifa kirki aka samu ba, duk ta lalace ma kafin ma auren, duk da ma dai ba daɗe aka yi ba, amma dai ta lalace gaskiya, sai da ma dai katifa dai ba wata ta kirki aka siya ba. To shikenan sai ya zamanto an kai advance har aka kai ni ba a karɓo kayan gado ba.
Me ya ja haka ne?
To sai sai Eh, to aikin mu da ake da za a yi biki ai ba ran aka yi ranar miji zai shigo ba.
aka yi aka yi tabarma ko?
To da aka yi ne mu ne aka da yan uwa aka tafi can gidan miji ma aka ta hidima. To a wannan hidimar bikin shine aka buge da aka bazama neman rance. A ranto a nan, a ranto a nan, a ranto a nan, a ranto a nan. To kasancewa kin ga ai ni ba a garin na girma ba, sannan kuma shi abun ba wani dadewa ya a garin sosai da har an saba an yi biki bari a ce za a yi ramako ko wani abubuwa ba so. Sannan kuma shi babanmu da yake garin ma shi kusan ce shi kadai ne, saboda kaf gidansu ba kowa na gaya miki, kowa ya bazama, wasu na Kaduna, wasu na ina, wasu na wani garin.
Kawai an saki an
An bazama neman rance, kasancewar babanmu ba yan wanshi ba a garin suke ba, bari a ce za a mashi gudunmawa. Kowa yana garuruwa daban-daban daban-daban. To kusan ma ba kusan kowa ya samu ya zo gaskiya. Wacce ma wanda ma suka wadda ta zo din ma ita ce dai wannan ya tashi da suke yawwa ta ce ta zo, don kusan komai in ya taso take dan tsayawa haka, mace ce mai kamar maza. To ita ta je kuma ita din ma da nata buƙatar ita ma dai. To da aka je aka bazama neman bashi, wallahi a ranto a nan, a ranto a nan, a ranto a nan, aka samu aka je aka kai aka je aka bada balance. Da aka bada balance, to shi wannan tsohon saurayin na farko dai wanda ya mun gadon farko, to shi aka yi wa waya aka ce mai gashi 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 gashi, sai ya alƙawarin cewa lalle zai kawo cikon kuɗin da kuɗin katifin ma duk a nema a saya, zai turo ya kawo, zai nemo ya kawo. Sai aka ce to shikenan. To amma a yanda ya faɗa shi kafin bikin zai kawo. To da haka ga lokacin biki ya bai kawo ba, shi aka bazama neman rance, aka haɗa aka gangada aka. To a wannan hidimar da aka yi ta kwana 2 ta can gidan nasu, har aka san aka haɗa aka jejjera abin da za a jera ne, dan gado ma kawai aka karɓo da madubi, amma zancen sef da kujera ma duk ba a karɓo ba, suna can. To sai bayan an ɗaura aure na yau washe gari, ya ta ƙoƙari shi kuma ya ta ƙoƙari haka dai zamu kukuta kukuta, wallahi ba aike ba, da kansa ya zo garin, ya zo garin. Da zo nan gidan namu sai yake cewa ya zo ba baban mu ya ce gashi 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 abin da gashi abu nawa aka kashe, aka gaya aka lissafa, ya irga kuɗi ya bayar. To da ya bayar da wannan kuɗi, an ta Asma'u, to fa shikenan sai ya ce bari ya je mu alsanya alkhairi. Ya kama hanya ya tafi, tunda a garin da aka ajiye da farko, tunda kafin a kai ni can garin da shi mijin na yake aiki, a nan aka je aka min jere, aka min komai da komai, tunda su aikin su ba na zama bane. Bari a ce za a je a yi jere a can, aiki na yawace, yau suna nan gobe suna nan, aiki na yan kwangila, idan ya samu a nan gari a tafi yawwa. To sai aka ce aka min jere a nan. To sai ya je nan gidan da abokinsa suka je. In lokacin ma da aka yi tunda ni ba na son shi, ba na ƙauna su, ko aure ne aka gwagwada shi aka yi shi, wallahi an ta zama tunda aka yi bikin ni ban da lafiya ma cikakkiya.
Ina kwance dai ba lafiya, ana ta allurai, ana ta magunguna da wayewa. Ni a bikin ma ga nan ne dai sai a hankali. To da aka je, da ya je, ina kwance aka gida ma, irin ban ci abinci ba, aka an dan huda madara an ba ina dan sha saboda ba zan iya cin abinci ba. Sai ga nan ya zo. Ko kuma ƙarin ma zuwan nashi da aka ce mishi ai ban da lafiya. To bare je duba ya ga jikin nawa. To fa zuwan shi yana zuwa, ina tsakar gida ya gaishe ni, shi mai gidan na yana ɗaki, sai ya fito sai ce, "A ango, ango." Yana wannan ango ango, sai ce daga ɗaki ta ai daga yau angwanci ya ƙare.
To.
Shi kenan sai a wani lafiya kawai, sai ko magana bai mishi ba, sai fita kawai, sai zagaya da bayan gidansa, baya ne haka. To kuma dama a cikin gidan da nake da ni da matan wansa ne muke gida ɗaya. Kawai sai zagaya tafi gidan iyayen shi, ya je fara gaggaya masa wai gashi nan daga zuwa na jiya jiya har na fara kawo saurayi gidan da yake. Shi kenan saka shi saki na zai yi waye waye. Shi kuma saurayi, tsohon saurayi da ya ga haka kawai sai tara abokinsa suka tafi. To suna gaishe shi ma ki ansawa.
Ba san me zai faru.
Eh, sai suka tara suka tafi, ya ce min ki haƙuri, ya ce na baban kuɗin, na baban ki kuɗin da aka karɓa na bashi. Na ce to na gode, na gode, ya tashi tafi. To wallahi in ga yanki an ta Asma'u, a ranan fa ya yago takarda, ya ɗauko biro, wai zai saki ni.
Saɓani da ya zo ku yi haƙuri, har mu ma mazaje masu gari mun fahimtu.
To.
Aka dinga maman shi ta dinga faɗa da ke lokacin iyayen su suna da rai shi ma Allah ya ji kansu, ta suka dinga faɗa bai ai bai kamata ba, kaza kaza waye, sai dinga zage zage, dinga zagi na. Shi ma fa baki na manta ban baki labari ba, aka yi ne fa ba kaza, ba kifi, ba tsire, ba komai.
Shi ma? Duk wannan hidimar da yake? A karo na biyu.
Ai shi dama dab da za a yi bikin ma bai fi saura sati ba sai da ya ce min duk abin da kika min sai na rama, na aure ki da rama.
Haka yace?
Billahi lazi anta Asma'u ne ma ɗauka wasa yake.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Ya ɗauka wasa yake.
Ta ashe da gaske yake.
Ya ce min,
Dama wasu sun ce wai dai ko kana abubuwa kai wa saurayi haɗiyewa suke.
To shi da eh wallahi shi ashe burinsa kawai ya rama wulaƙanci na ni eh lokacin nake mishi wulaƙanci na a cikin mutane nake mishi, ba a bayan mutane ba.
Ashe da gaske. Shi sa ya haƙura ya libi ga bauta
Na ga miki karewa ma idan ya salama mu kwashe dariya ni da matar babanmu da ƙanne na, mu kwashe dariya yana ji.
Haɗiye.
Eh, an ga miki to wallahi ga ya saboda aka kai ni ina amarya ne dai da yake ma ban da lafiya, ya ce wai iskancin lafiyar rashin ƙarya nake yi. In ga miki ba wani abun da ya siyo na salamu alaikum salamu alaikum, hakan nan ya shigo hannu na dukan cinya.
Hannu na lalle hannu na
Ya shigo eh ya ringa da na ban da lafiya, ya ringa babbashi a cika na ba tsiya wai rashin lafiya ƙarya nake, kuma wallahi tallahi ba ni da lafiya. Rashin lafiya da ta tunani ne ta maka yawa. Ga wancan na rashin kai kana budurwa baka ji daɗi ba, ka zo ka auren fara na farko ga yadda aka kasance, ga wannan na biyu ga yadda aka kasance. To wallahi an ta zan ga an aka zo ya ringa wannan furge furge, shi sai yayi saki, ya ringa zage zage, aka dai dinga bashi haƙuri, magana ta wuce. To tun daga wannan ranar zaman lafiya ya ƙare a gidan nan. Ba mu sake zama wai mun yi hira da wai miji da mata ba, sai dai cin zama dai haka na kuntatawa, duk abin da zai yi kuntata min shi yake. To a ranar ma da yake washe gari ya je gidanmu irin gaisuwan da ake na iyaye, sai ya taho da yata. Da ya taho da ita shikenan sai na riƙe ta, tun ni wance a mai da ita ba, shi ma bai ce a mai da ita ba, ni ma na riƙe ta kayana. To sai kuma aka zo biki yan uwansu, akwai wani yaro, yaron fa ya kusan shekara 7, sai aka ce ya ce abin mai yaron dan wansa ne, ya ce a bashi, aka bashi.
To.
Duk mu dukan mu ya ga ta wuce shekara ta ɗaya, tun da ma dole aka mata yayin dole a lokacin, a shekara ta ɗaya a lokacin dukkan mu uku muke, mu huɗu muke kwana ɗakin nan. Su suna ƙasa, mu muna kan gado, tunda aikin gida ne haka na ƙauye, aka dan yin zazzagaye aka yi aiki ɗaya, tunda ai zama mu temporary ne. Da aka gama wannan amarcin satin sa ɗaya ya kama hanya ya tafi ya bar ni a garin, saboda wannan laifin da aka yi na an zo an gaishe ni, ya tafi ya bar mu a garin. Anta Asma'u da ya tafi ya bar ni, Anta Asma'u, kin san ƙauye, an kai da risho, wallahi tallahi ya ƙi mun kalanzar.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Ba kalanzar.
Eh, kin san zuwa ƙauye har yanzu ba su amfani da gawayi ba, ko da ƙauye suke amfani da gawayi sai itace. Ba inda ice, ina dai da shinkafa ita kadai, ba taliya, ba mai, ba manja, ba komai. Haka ita bai ƙyale ni kada in bata mai rai. Da safe da matar wan shi za su suna zuwa gona, za su tafi gona, sai in goya yata sai in bi su. Da farko farko in ta tafi gona, in ta icen sai ta dan ɗiba ta dan tsakura ta bani. Idan sai ta tafi ɗebo ruwa sai ta ce su dan zuwa maka kamar bokiti biyu. Kuma da aka tashi sai aka ƙaƙa wata mugunta, gidan fa iyayen shi daban, mata biyu ne ma a gidan da ubansa yana da rai. Sai aka ce wai ni zan rinka ci da ni zan rinka ba babansa abinci. Kin gane? Da yanzu da mijina baya nan ba sai ta dan huta ba, na da zan daga ni sai ƴaƴan nan ƙwaya biyu. A'a.
Amma ba zai wutan da dole sai kin bashi.
To in ga aka ce kullum ni na bashi abinci na safe da nan da dare.
Dan ta dan kawo icen ta dan zuba min, in ta dan kawo ruwa bokiti aka zuba min, in yi girkin safe, in yi na rana, mi wanke wanke, mi wanka, wata na dan yi wanki a bokiti biyu. Da naga abin ba zai fishe ni ba, ya ta lokacin shekara ta 1, shi kuma shekara sa 7. Wallahi da kaina an ta zan ke kan bokiti in tafi rijiya. Mu da ke rijiya ce, eh, rijiya ce da mu. Kuma rijiyar alhamdulillah tsakanin mu da rijiyar zai kaman daga nan zuwa can bakin titin da ake sauka a hawa mota.
Kwana.
Kwana. Haka zan taka da kafa da goyon yata in tafi in je, ina fa amarya. In je in ɗebo ruwan nan ta Asma, in yi kamar sawu biyu, sawu uku. Da ta gama dama da daga baya ma in aka tashi mata na ayi masu daga baya sai su kawo min ruwan masu zuba mu. Je san gaji.
To ai yau da gobe gaskiya. Tunda da nisa kuma.
Eh, ni ma karkarin zuwa na sawu biyu kuma gobe dole na fita ai. Tunda sawu biyu to na zo ga mai zo in ta tafi ta da zuwa mai itace yau da gobe, yau da gobe.
Ita ma.
To ai ba bai wata bace.
Gaskiya.
Kuma ana ganin miji yana da yadda zai yi. Haka zan goya ta an ga in biyu su an ta Asma'u mu tafi icen nan.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Idan muka tafi su suke sarowa dan ni mai saro itace ba. Tunda mutumin da ya kwana ya girma a kwatas. Ya girma ya rayu a GRA. Wallahi ni bai saro su za su tsaya ta faskara itace ta sassara shi sallah sallah, wallahi su haka ta to aka tun suna ƙanana suka taso suna yi har suka girma har suka yi aure.
Ta iya faskare.
Su yi guda su ai garin ma haka matan suke, su matan su suke wannan ɗawainiyar, su maza su je su in suka yi noma ke karewa fa mace za ta yi noma, namiji zai yi noma. Haka in suka yi noman to ke naki shi za a rinka surfa auna a ci.
Ta.
Nomanki. Shi kuma na namiji za a rinka sarwa ana ci fa ne. In ba rashin in an yi rashin lafiya a auna a siyar a siyo magani. Haka suke su tsarin garin su.
Kuma ki je ki itace.
Ki je ki itace ki ɗebo ruwa.
Ki ɗebo ruwa. Itacen ma kin ce ke faskara.
Eh. Eh, idan suka faskara, in ta faskara min ta ɗaura min, ta ɗaura min ban iya min, ta kulle min, ta ɗaure min, ta zubge min shi a kama a ɗora min aka. Ina tafiya, ina tafiya, ina ina tafiya ga goyo, idan zan na ya kwanci sai ta riƙe min, ta zan na ya kwanci. Ta tsaya, ta riƙe, daura, ta riƙe min ita da nata akai, ta daura, ta riƙe min nawa. In ɗaura zanin, na ƙulla, na ƙulla, na ɗaura. Kuma da ma ni asaga wallahi Allah Allah na yaran gwarin kuma kam su ɗaura zani. Har na gama rayuwa ta ban ɗaura zani ba.
Tunda ba ki ɗaura.
Ban iya ɗaura zani ba ni. Har na aure ni ban da ban da zani. Kuma wannan da kin ga yare na aure da farko shi ma yaren ne. Shi da bai damu da ɗinka min zani ba. Doguwar riga, riga da wando haka yan kanti ba haka nake sa skirt shi haka nake sakawa. To na auri wannan tunda an samu atamfa a jamfa. Kuma dama kuɗin ɗinkin da kai ba wani kayan kala biyu ne dama. Wallahi shi ce kuma duk atamfa duk zani na ɗan kamun su aka ɗan ka zani. Wallahi an ta asma ban iya ɗaura zani ba. Sai na ɗaura da an yi tafiya kan san ja kwanci.
Ya faɗi.
Ya haƙulle a baya kuma san ja dame ni.
Ikon.
Sai ji ya shaƙe ni. Hakan ga miki a ɗaure ma haka za mu da in zo in zuba icen nan zo in ta kuka, in ta kuka, in da ga hura wuta ban taɓa hura itace ba. Na baki labarin sai miki in mata ma gawayi sai mu karɓuwa muku. Har na auri wannan mijin nawa shi dai na farko mun yi amfani da ita da gawayi. Gawayi ne a nan yau normal ya yau ga an fi amfani da gawayi, mun yi amfani da gawayi amma ban taɓa amfani da itace ba.
Amma ina wannan girkin da kika taɓa yi kika haɗa duwatsu?
Wannan ai bayan an rabu ne ai.
Na gane.
Bayan an rabu ne ai. In ga miki muka zo in zo in yi girkin nan in yi waye in yi waye na sha wahala na sha azaba. Sai ne wata guda sannan ya dawo. Yana kwa dawowa in ci to ko ni ko kai. Ci dama can ba mu yarda da za ka yi auren da ka aje na ƙauye ba. Saboda haka wallahi tallahi ko ka sake ni ko in bi ka.
Kika
Na faɗa. Eh, na ce wallahi sai dai a zaɓi ɗaya. Na ce kai ka aje ka aje ka boda tu wadatacce ba. Ina ta wahala. Kuma dama shi wannan saurayin abin da ya gawa shi baba na ce ƙarshen ta wani ƙauyen ce zai aure ta. Kawai a tafi da ita ce ta karanta aure dan birni wai aka to kuma Allah da ke kaddara sai Allah ya rubuta sai kai wannan wahalar. Na dawo na cigaba da wannan wahalar. Na tubure to kun ga na tubure mishi ya ɗauki ni. Shi ma ba dan yana so ba, ba bacin rai. Ashe can inda yake ya ma fi garin mu ƙauye.
Eh?
Wallahi. Ya fi garin mu ƙauye.
Ija.
Ɗakin ya laka, saman ma rufin laka ne. Ƙasan kuma ba sa siminti da a daddabe a daddabe a daddabe jikin bangon da suke ga wani a nan zane zane haka na ƙasa da hannu ake suke zane sai ya yayyaɓa duk shekara damuna sai bayan damuna sai an yayyaɓe shi saboda kai ya huje wannan ruwa ya yanke shi. Eh, katanga kuma dama ta kara ce shi an tsako dan kara a kewaye miki ba kara ba zana. Za a je ka siyo ka dan kewaye iya ɓangaren ka, gida ne mutane da yawa a cikin da mai gidan ma a gidan haka muke rayuwa ban ɗaki ɗaya. Na je eh Rumfa ce haka gara gidan da gidansu da na kai ni kwano ce aka rufa shi ko wannan zana ce aka rufa da shi kina girki a ice shi ma dutsen ne shi itace.
Ijan kika gara ma. Ta.
Wallahi an ta Asma'u kaf ma'aikatansu da yake garin akwai kwatas akwai gidan yan gayu amma wallahi kaf ma'aikatansu a cikin gari suke shi ya zauna a wannan ɓangaren ƙauyawa saboda ni saboda yan mugunta ya ka ke kama haya ɗaki ɗaya muka zo da wannan yara guda biyu gani in ga ki an ta Asma'u katifa ce da ya aure da shi ta irin yan ta yan bodin ɗin nan. Allah kin san samari.
Ta eh.
Tun tashi da ya samu aiki ya fita katifa ta yan bodin.
To wallahi tallahi aka ɗebo ce ina da kayan sa a can, ba sai an ɗebo kaya ba. Maka zo. Katifa da mata shi mu kwanciya mu biyu ba.
Ina.
Sai dai in kwanta tabarma ce ta kaba da dama kasan kin ganin daddabe ne ba siminti. Sai aka sa tabarma kaba saboda danshi. Sai muka tabarma ta leda. A nan tabarma a nan nake kwana. Shi kuma yana kan katifarsa kwanci. Idan zai biya buƙatar sai ya sauko ya biya buƙatar sai ya koma kan katifarsa. Haka eh, a haka har na samu cikin ɗana na fari.
A tabarmar
A haka ana nan rayuwa har na haife shi. An ta Asma'u, kin san muguntan da yake mun? Idan ya tashi aka yi albashi sai ya siyo shinkafa babban buhu guda ɗaya. Sai ya tafi kasuwa ya siyo busasshen tumatiri, busasshen tattasai, barkono, busasshen yakuwa, busasshen karkashi, busasshen kuɓewa. Kin ga duk busasshe busasshe ko kuka sai ya kawo. Ni zan zauna da hannuna in ta daka. In daka wannan in juye, in daka wannan in juye.
Ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
In daka wannan in juye.
Maimakon ya siyo waɗanda suke da kau.
Ya siyo manja, ya siyo min kuɗi. Ai dan yana sayar a garin. Ana sai ɗanya. Wallahi ni dai a gidan ban taɓa ganin an daka kayan miya busasshe ba. Sai dai mu dai ko kullum kuma fresh ake kawo shi. A zo a fridge a dinga ɗiba. Kuma auren farko wani duk rintsin da muke ciki da wannan mutane ya rasu, wallahi tallahi ɗanyen yake kawowa. Garan yanzu ma da ke kai ya waye, yanzu tsadar rayuwa ne rayuwa kuma tunda ana siyo busasshe lokacin tsadan ɗanyen kayan miya ana garwa eh. To amma wallahi na ne to in ga mutum ya so wannan busasshe busasshe busasshen, ai kasuwan ma ya ko ɗanye ce ko alayyahu. To ya kuwa ya siyo mu da karkashi da kuɓewa su ne kayan miya sai kuka. Idan ya san wannan busasshen, ya san wannan shinkafa babban buhu buɗe dire. Wannan shinkafa ita zan ɗebo da sassafe. Da sassafe fa. In dafa ta fara. Idan ta fara na ajiye, sai in kawo tukunya ta in ɗora, in so in zuba manja komai duk abin naira yau manja goma kulli na zuba manja sai soyu. Ba fa albasa. Ba albasa.
A haka ake.
In na so in ya ɗan yi zafi, in ɗebo tattasai kaɗan, ɗebo tumatir kaɗan, cakuɗa, ba zancen attarugu dama. In garwaya, in garwaya, in zuba cui ya soyu, in garwaya ta juya ta juya, in ya ɗan soyu ya tsaya, na saka magi na tsaye da ruwan miya, to sai in zuba shi zan karya da shi. Shi ban ya tashi bai karya ba. Ficewa sai yake yi. Kin ga bai ci na da dare ba. Da shi zan karya, da shi zan ci da rana. Da daddare wannan shinkafa zan ƙara ɗiba in jiƙa.
Ai tuwo.
In ɗora ta a gawayi a itace. Ina fifita ga damuna. Idan aka yi ruwan sama ya jiƙa murhun nan cilif. Dama aka an ruwa ya sauko ya sauke girkin na fasa kuma sai in an ruwa sama ya ɗauki.
Tunda ba gurin.
Ba gurin girki.
Ba ma da tausayi.
In zan jiƙa in yi tuwo. In ɗauko in yau kuɓewa zan yi, in daka wala kuɓe da kakkiya ce in kaɗa kuɓewa. Idan kullum da dare wannan tuwon nake na shinkafa. Yau kuɓewa, gobe ta in yakuwa, jibi kuka, gata karkashi.
Ita kuma wannan shinkafa fara.
To, ita ce.
Ko ai fara ko a ɗanyi 'yan miya.
Ai kullum ma miyan muke yi dama. Kullum miyan muke yi. Sai ni ce ina gaji da miyar, tunda miyan ma ba ta mami ciwuwa ba ce. Kada ka saba ana brush da naman kaza.
Tunda wannan ta kuma miya irin wannan ta kayan busasshiya ba ta yi.
Dama da ma da albasa, albasa ma dan dama dama.
Shi ne to ba albasa.
Ba albasa, ba a tarugu.
Ai masifa ce.
Haka zan yi ta an ta sama shi ya je ci na ranar sa ce tuwon dare kawai ke ci a gida. Na dare kawai ya ci a gida. Wallahi wata rana na dafa abinci nan zauna in ta kuka, ba zai ciwu ba. Wallahi ba zai ciwu ba.
An gaji kullum ɗaya.
Eh To wata in na dan yi wani tunanin san ci zan dan daka yaji, zan zuba yaji. In ci da yaji. In ci fa da safe, in ci da rana. In kika je gidan yaransa, yaransa fa shine ogansa fa, shine chief surveyor a gurin su, shine ogansa a gurin. Kai gidan yaransa, akwai wani gidan da muka je ma yaransa ne, gida har da bahon wanka. Irin bafin nan na wanka, gida na yan gayu da gas suke amfani, ga komai normal, nama, kifi. Muka je gidan, har Allah nake mu je gidan saboda in ci daɗi.
Rayuwar gaba ta yi.
Kai kiɗan.
Muka yi ta rayuwa a haka nan, eh, a haka nan na haifi wannan ɗan ɗana, shi ɗan na haifi da watan shi 4 na samu ciki na biyu.
A gyar kuma.
Again a wannan ƙasa fa nake kwanciya, ga goyo ga ciki an ta Asma'u. Idan kuma kin san me the worst part, ai duk ma abincin ma mai sauƙi ne. Da an yi albashi, aka yi raddar da aka yi albashi yau, to ba zai iya bacci ba, baya bacci.
Kamar ya baya bacci?
Saboda murna zai tafiya.
Zai bar garin.
Zai bar gari. Idan ya sai ya je wani gari kusa da garin da suke, birnin garin. Dan zai je kwanansa 2 kwana 3, an je a ciko kuɗi kenan. Idan ya je ya ciko kuɗin, ni fa kin ga da wannan kayan ko sun ƙare ba su kai wata ba sai dai mun kwana yunwa. Ba zai ƙaro komai ba, an gama cefanen gidan kenan. Zai je ba shashashi. To wallahi ranar ko bacci ba iya yi, ya dinga jin kiɗa kiɗa a waya, yana jin daɗi, yana murna, ya ga irin his happy ɗin nan. In kina son, ina son kuma faɗa da shi, in ce mishi ina sha'awar wani abu. Kuma albishirin ki ba ya ce kaya kala ɗaya mun ba, har na haihuwar farko, har na ta biyu, bai sake sayan tsinkiya ce min wancan gashi ki ɗaura ba.
Me ya ja haka ne?
Kin To amma ina wannan kyautatawa da yake gidanku ya ci gaba da yi?
Ina kuwa? Ai tun da ɗauke ni zance aka chapter close ai.
Taɓe.
Tun da ya ɗauke ni bai hata ta biya ai chapter close. Bai ƙara ma Eh, safi ya rufe.
Lissafi ya rufe.
Wallan ake bashashar sai dan yau nan bashashar tashi ya gama ya dawo. To da ni ban san me yake zuwa yi ba, sai ce za su tafi wani gari za su yi tafiya. Sai ran nan aka yi wani albashi, sai ce mishi ni dai ina so in je in ga gari na daɗe wani tun aka da ban ga gari ba kaza kaza. Sai ce mun yi to shi a awo zan je. Sai muka je da shi awo, da muka je da shi awo shikenan. To da muka gama awo sai ce min yau in zo in raka shi wani gida. Sai in ce to garin da yake zuwa din kenan. Sai na raka shi, da na raka shi ina zaune akan benci, wani ƙofar mata in kika shiga gidan farko ɗakin mu wani ne ciki da falo, sai ƙofa ta biyu shi ɗakin masu gidan, masu ɓangaren masu gidan. To sai ce in zauna wa in jira shi. Shi a'a, ina zaune daga washin ƙofa sai in ga wani sun shigo, masu namiji sun shiga sun fito, sai in ga wasu namiji sun shiga sun fito, sai in ga masu namiji sun shiga sun fito. A'a, sai to wannan layin mai rabu ai me ake raba a cikin
A ciki mace da namiji, kuma ke gashi kin zo mace namijin an ajiye ki.
Ya ajiye ni.
Shi ya shiga.
A shi ba shiga ba, muna tare da shi.
Ah, oh, ba kuna tare shi ba?
Muna tare da shi, Muna tare da shi. Shikenan da suka gama fita, kowa ya gama fita, yin mata sai ya ce in zo mu je. Muka shiga, muka zauna da shi, muka zauna da shi, sai na ga ya zaro ƙasa ɗin ya saka. Ba mun ba mu da ka ba mu da ka tun gidan ma babu. Na ga ya zaro ƙasa ya saka. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da abin da baka taba gani ba. Na ce me wannan? Na ce mishi ba na so, ba na so. Na rufe ido na, ba na zuwa. Sai ya kashe. Hawa dama ai kauye ce ke, ai yasa ba na zuwa da ke, ga har in nake zuwa ni kaɗai nake abin da na ga dama ka irin ga ya mun. Na ce to a zuciya ce
To shi wannan gidan haka ake abin da ake zuwa kenan.
Shi wannan mai abokinsa ne mai ɗakin. To irin mai rufin asiriya da kuɗi, amma shi bai aure ba.
Na gane. Na gane shi ne suke
To duk wani abokinsa in ya kwaso gayyarsa sai da ɗaki ne an kera shi ya sha gado, wani gado ma nake gashi har shi kan balan balan.
Na gane.
An gaba an wani mai kyau an gaba hurawa ake a sace in an ga wannan. To wallahi da zannuwa ba ki gani ba ɗakin nan irin an haɗa kayan kalatu, ashe kawai na suke kwazi bishashin sa a nan, ashe can duk wata can yake zuwa.
Duk wanda ya ebo shashancinsa dai sai a zo a buga a nan.
Eh, har layi fa.
Inna lillahi, wannan in ya gama wannan ya shiga.
Eh, har layi.
Mu ba za mu yi layi ba, ba ruwanmu dan ba za mu shiga ba tun da lokaci ya cin mana. Alabashi mun ɗora ma ga yadda hali zai yi.